Muna gaishe da Malam Mustapha Gadon Kaya, mawaƙin Ahlul Baiti Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To gafarta malam, mun dawo gare ka, mun katse ka.
To malam.
Na ɗauko bayani na.
Kafin mu kawo maganar shi akan Imam Hussein alaihi salam da natijar da ya ɗauka, kamar yadda muka faɗi, duniyar karatu da ilimi suna goyon bayan ra'ayin da yake cewa idan ka kawo maganar malami, kafin ka yi ma maganar malamin gyaran fuska, in akwai wasu dalilai da wasu zantuka da suke ƙarfafa wannan maganar tashi ko suke ƙara fito da maganar fili, adalci na ilimi yana hukunta cewa ka yi ishara da nuni da su, sai ya zama ka ƙara ma dalilin nashi ƙarfi. Daga baya in za ka yi gyaran fuska, sai ya zama ka yi gyaran fuska. Mai ta'aliki da ƙarin bayani a kan littafi ɗin, akwai maganar da ya naƙalto saboda ya ƙara ma wannan magana ta Alƙadi Ibn Arabi girma, wato ya ƙara mata ƙarfi. Duk da yake shi ma kamar yadda zai bayyana, ba wani dalili ya dogara da shi na Alƙur'ani ko hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ƙarshen abin da ya shi ne kyautata ma Mu'awiya zato. Yake cewa Ibn Khaldun ya ce abin da ya sa Mu'awiya ya yi wannan aikin, Mu'awiya ya kalli maslaha al'umman musulmi ne, cewa a wannan lokacin maslaha tana hukunta cewa lalle Mu'awiya ya zaɓi ɗansa Yazidu ya zama shugaba mai jiran gado. Me yasa? Ibn Khaldun ya ce idan Mu'awiya ya bai da al'amarin zuwa ga ahlul halli wal aqdi, ko kuma aka bar al'umman musulmi su yi zaɓe da kansu, zai zama cewa an samu saɓani a tsakanin al'umman musulmi, musamman da ya zama cewa Banu Umayya a wannan lokacin sun lashe takobin lalle duk wanda zai zama shugaba akwai buƙatar ya zama ɗan gidan Banu Umayya ne. Saboda haka, saboda Mu'awiya ya kauce ma wannan matsala ɗin, kuma a shari'a in muka kwatanta tsakanin al'umman musulmi su yi saɓani da tsakanin a mai da shugabanci zuwa ga ahlul halli wal aqdi ko al'umma su yi zaɓe, za mu ga cewa Allah ya fi son a magance matsalar saɓani, ko da za a saɓa ma mai da al'amarin zuwa ga ahlul halli wal aqdi, wato ko da za a saba ma zaɓe da aka saba. Ibn Khaldun ya ce lallai shari'a ta fi son a ɗunke barakar da take tsakanin musulmi. Saboda haka wannan aikin da Mu'awiya ya yi ya taimaki al'umman musulmi ne na hana su samun baraka da saɓani da ƙila wakala a tsakanin al'umman musulmi.
Wannan da a mahangansa.
Duka a mahangashi. Yake cewa saboda haka ne yasa shi Mu'awiya ya ba Yazidu shugabanci maimakon waɗanda ake ganin sun fi Yazidu dacewa. Ya fifita wanda aka fi akan wanda ya fi shi saboda ya kiyaye ittifaki da haɗin kai na al'ummar musulmi. Ya ce kuma dama mu ba ma tsammanin Mu'awiya yi wani aiki saɓanin haka. A matsayin shi na adili sahabi, yana nuna cewa ba ma tsammanin ya bi son rai gurin saɗan shi. Saboda haka muna kyautata zaton maslaha al'umman musulmi ya gani a ciki. Wato masu kallon musu lura, akwai bambanci tsakanin fa kyautata zato da duniyar karatu. A duniya ta karatu, a bahasi na ilimi da bincike, ba wani abu sunan shi kyautata zato fa. Insafi yanzu in muka zo akhlaq, za a iya cewa ka kyautata zato yana, amma yanzu bahasi na ilimi ana neman gaskiya da rashin gaskiya, bai gino akan kyautata zato ba. Allah subhanahu wa ta'ala ma ce ma manzon Allah yi ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Saboda hanya ce ana so a kafa imanin mutane ne.
Ba shi a kyautata.
Hanya ta kafa dalili da hujja a duniyar karatu. Kyautata zato wannan yana da kyau, ba ina cewa baya da kyau ba, amma fa ba sunan shi hujja da dalili ba. Almuhim, ya ce ba ma tsammanin ya yi wani abu in ba wannan ba. Dalilin shi na biyu, ya ce manyan sahabai Su Ibnu Abbas, su Ibnu Umar, duk suna gurin. Kuma da Muawiya ya sa Yazidu a matsayin shugaba ba su yi mishi inkari ba. Wannan yana nuna aikin Muawiya sunansa daidai. Wato in ka lura istidlalin su ga baki ɗaya sai suka rinka mancewa da wa Imam Husaini alaihi salam.
Shi ba a kyautata masa.
La la la, Imam Husaini ba za a kawo shi a nan ba, saboda in aka ana so yanzu dole sai an nuna shugabancin Yazidu daidai ne. Saboda haka zaka ga zantuka su a ce manyan sahabbai, malaman sahabbai, ka ce Imam Husaini baya cikin manyan sahabbai, baya cikin malamai.
Eh. Ko ina yake oho.
Allahu a'lam. Suka ce me yasa? Ya ce falaisu mimma ya akhuzuhum fil haqqi hawada.
Mm.
Saboda waɗannan manyan sahabban a abin da ya shafi gaskiya mun san ba su da sanyi. Saboda haka tunda Muawiya ya sa ba su yi magana ba, yana nuna daidai ya yi.
Eh.
Walaisa Muawiya mimman ta'khudhuhu al'izza fi qabul al-haqqi. Shi kuma Muawiya bai da girman kai, yana da sauƙin aka gaya mai aikin ka da kai ba daidai ba ne, ya zama ya karɓi daidai.
Mm. To.
Fa innahum kulluhum ajallu min dhalika. Duka sun ɗaukaka da haka.
To.
Ibn Abbas, Ibn Umar bayan da za a yi su yi sanyi akan bayanin gaskiya.
Eh.
Muawiya bayan da za a yi ya ƙija ya ja a gurin karɓar gaskiya.
Yake gaskiya.
Wa adalatuhum mani'atun minhu.
Mhm.
Wannan adalcin da suke da shi suna na zaman su sahabbai zai hana su su yi wannan aiki. Wannan ƙarin bayani da shi mai sharhi da ta haƙiƙin littafin ya kawo, wanda ya nakalto daga shi Ibn Khaldun.
Mm.
Wannan maganar da muka faɗi ta shi Alqadi Ibn Arabi da wannan ƙarin bayani ɗin duka ya zo a cikin littafin Al-Awasim min Al-Qawasim, wanda marubucin shine Muhammad ibn Abdullah Abubakar Ibn al-Arabi, wanda wafatinsa shekara ta 543.
Mm. Na'am. Sai dai ba a haska abun nan ɗin. Mm.
Bugun littafin da muka yi amfani da shi bugun Lubnan ne, Beirut Darul Jil, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, bugu na biyu ta haƙiƙin Muhibbuddin al-Khatib da Mahmud Mahdi al-Istanbuli, juzi'i na farko.
Mm. Mm.
Littafin duka yana da juzi'i ɗaya ne, shafi na 228.
Haka.
Saboda haka a iyanan ya tabbata a mahangar Alqadi Ibn Arabi da kuma wannan malamin basalafin mai ta haƙiƙi ya ƙara tabbatarwa da cewa lalle kalifancin Yazidu kalifanci ne da ya inganta a mahangar shari'a.
Eh. Mm. Mm.
Amma ba wata aya, ba wani hadisi da yake tabbatar da wannan.
Mm.
Alqadi Ibn Arabi ya saki zantukan shi ne a saman iska tare da dukan girmamawa.
Mm.
Su kuma shi kuma mai tahqiqin littafin ta hanyar dogaro da maganar Ibn Khaldun ya gina dalilin zaman Yazidu shugaba ne akan asasin kyautata ma magabata zato.
Eh. Mm. Shikenan.
Wannan su ne asasin dalilan da suka inganta kalifancin Yazidu a mahanga ta shari'a, wadda har ya kai matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ce duk wanda ya saba ma irin wannan kowane ne ku sare mishi kai.
Mm. Mm. Mhm. Subhanallah.
Dan Allah dan annabi, ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama ya faɗi irin wannan magana, amma ya ƙyale abin da ya shafi zaɓar shugaba, ba aya ba hadisi? Allah bai saukar da ayar sharuɗin shugaba ba, bai saukar da ya za a zaɓi shugaba ba, manzon Allah bai bayyana ba, har da asawaki sai da manzon Allah ya bayyana muna.
Amma ban da shugabanci.
Amma ban da shugabanci, kuma ya ce duk wanda ya saba ku cire mishi kai.
Subhanallah. Kai ka ce addinin zubar da jini ne.
Dan Allah, wallahi Maulana, ka ce manzon Allah kamar yana goyon bayan kowane shugaba da azalumi ya zo ku bi shi.
Don haka ake ta zubar da jini kawai.
Haka suke cewa ma annabin ya ce.
Kuma ai ta zubar da jini kawai.
Ai ta zubar da jini ko kowane ne. Shikenan Maulana, al'umma annabi su zama bayan shugabanni. Wallahi wannan hadisin kana jin shi kashin shugabanni azalumai suka kirkire shi. Ko da ko ya zo a Muslim malam. Amma me dalilin mu za mu yi gyaran fuska, kar wani ya ce na ce akwai hadisi bai inganta a Muslim. Lala ƙyale wannan doka ya inganta. Za mu zo mu yi bahasi. Amma me ya faɗi shi Alqadi Ibn Arabi akan Imam Hussein alaihi salam?
Mm.
Za a haska mu na ibarar shi.
Haka.
Yake cewa walakinnahu lam yaqbal nasihata a'lami ahli zamanihi Ibn Abbas wa adala an ra'ayi shaykh as-sahaba Ibn Umar wa talaba al-ibtida'a fi al-intihai wal istiqamata min al-i'wajaj wa nadarata shabiba fi hashaym al-mashayikh.
Mm.
Yake cewa Imam Hussein alaihi salam bai karɓi nasiha mafi ilimin zamanin shi. Wato yanzu tunda suna so su kare Yazidu, akwai buƙatar a ce Ibn Abbas ya fi Imam Hussein ilimi. Na farko ya fi Imam Husaini ilimi. Za a yi Imam Husaini ai da ma lokacin da manzon Allah yana raye, Imam Husaini ɗan ƙaramin yaro ne, bai har da ci komai ba illa da amma yuruka wa ila akirar ka Imam Maulana wa an ra'ayin shaykh sahaba. Sannan malamin sahabbai Ibn Umar ya ƙi karɓar shi. Wato suna so su nuna mai karatu, kar ka ɗauki kar cewa Imam Husaini jikan manzon Allah ne, da zaman shi shugaban samarin aljanna ya ɗauki kalala. Ibn Abbas ya fi shi ilimi, Ibn Umar ya fi shi. Saboda haka su tunda ba su yi wa Yazidu bore ba, yana nuna cewa abin da Imam Husaini ya yi ba daidai ba ne. Yake cewa sai Imam Husaini ya nemi farawa a abin da an riga an ƙare. Wannan yana nuna Imam Husaini bai da lissafi. Ibn Alqadi, Ibn Arabi ma ya fi shi lissafi, saboda Imam Husaini ya nemi ya fara ne a abin da ya riga ya ƙare. Ya ce wal istiqama, abin da yake yana daidai yana tsaye, Imam Husaini ya zo da abin da yake malgwadadde. Ya ce da samartaka, Imam Husaini ya zo da menene? Tsofantaka. Yanzu dan Allah dan Annabi ka kaddara yanzu in faɗi haka akan Muawiya, wallahi da yanzu kaga salafawa suna kira ka zagi sahabi, amma Imam Husaini ne ka ji shi shiru, ba wanda zai ce ma an zagi sahabi. Me yasa? Imam Husaini ne. Almuhim, yake cewa menene hukuncin waɗanda suka kashe Imam Husaini ɗin? Za a haska mana ibarar shi. Yake cewa wa ma kharaja ilaihi ahadun illa bi ta'wil, wala qatiluhu illa bima sami'u min jaddihi al-muhaimin ala ar-rusul al-mukhbir bi fasad al-hal al-muhadhdhir an ad-dukhul fi al-fitn, وأقواله في ذلك كثيرة، منها قوله صلى الله عليه وآله وسلم: إنه ستكون هنات وهنات، فمن أراد أن يفرق أمر هذه الأمة وهي جميع فاضربوه بالسيف كائنا من كان، فما خرج الناس إلا بهذا وأمثاله. Yake cewa waɗanda suka yaƙi Imam Husaini ba su fita a wannan yaƙin ba sai ta hanyar dogaro da dalili. Ko da ko za ku ce wai sun yi kuskure a dogaron dalilinsu, amma suna da dalili. Menene dalilinsu? Waɗanda suka kashe Imam Husaini da iyalan gidan shi irin wannan kashin gilla ɗin, ya ce manzon Allah kakan shi ya faɗi, wanda ya ba da labari cewa fasadi ne Imam Husaini ya kawo. Ya ba da labarin cewa kar a shiga fitina, amma Imam Husaini ya ƙi sauraren wannan zancen nashi. Ya ce kuma zantukan shi akan haka suna da yawa. Babban dalili wannan ruwayar da ta zo a Sahihu Muslim cewa fitintunu za su kasance, duk mutumin da ya so ya raba al'amarin wannan al'umma alhali suna haɗe, ku bugi wuyan shi da takobi kowa ne.
Subhanallah.
Ya ce mutane ba su bugi wuyan Husaini da iyalan gidan manzon Allah ba sai saboda wannan hadisin kakansu. Ya ci gaba da cewa za a haska mana ibararsa. Ya ce walau annal Husaina yasi'uhu baituhu aw dai'atuhu aw ibluhu, walau ja'a al-khalqu yatlubunahu liyaquma bil haqqi wa fi jumlatihim Ibn Abbas wa Ibn Umar lam yaltafit ilayhim وحضره ما أنذر به النبي صلى الله عليه وآله وسلم وما قال في أخيه، ورأى أنها خرجت عن أخيه ومعه جيوش الأرض وكبار الخلق يطلبونه، فكيف ترجع إليه بأوباش الكوفة وكبار الصحابة ينهوا. Yake cewa amma shi Imam Husaini, da a ce shi Imam Husaini ya zauna a gidan shi ko a gonar shi ko a wani raƙumin shi ko wani abu, ya yi zaman shi ta yadda ko da a ƙaddara dukan halittu sun zo, al'umma gabaki ɗaya su zo su ce Imam Husaini ce mu muna cikin musiba. Daga cikinsu akwai Ibn Abbas ya alamu sahaba ɗin, akwai shekhu sahaba Ibn Umar. Ya ce duk da haka bai kamata Imam Husaini ya karɓa ba.
Duk da wannan.
Duk da haka. Me yasa? Ya ce kuma da saboda shiga fitina ne. Da kuma ya tuna abin da manzon Allah ya faɗi, duk abin da shugabanni suka yi ba, matuƙar mutum ya hau kujerar mulki ko ta wace hanya ya hau, shikenan fa ku yi haƙuri da zalunci shi, ku yi mishi biyayya, ku kuma hakkin ku ku neme shi gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah karim. Ya ce kuma da ya tuna da abin da ya faɗi akan ɗan uwan shi Imam Hassan, da bai fito ya wannan abin ba. Ya ce baya ganin cewa Imam Hassan kalifanci, wato yana so ya nuna Imam Hussein duk abin da ya shi ne saboda ya zama shugaba ba. Wannan shi kanshi zagi ne. Wato Imam Hussein ya yi faɗa ne saboda ya zama shugaba. Ya ce shugabanci ya nema sai aka kashe shi. Ya ce baya ganin cewa ɗan uwan shi shugabancin ya fita hannun shi, tare da cewa rundunar ƙasa gabaki ɗaya tana hannun Imam Hassan.
A wancan lokaci.
Wallahi Maulana, dan Allah, yaushe rundunar ƙasa gabaki ɗaya take hannun Imam Hassan? Dan Allah, dan Annabi. Almuhim, ya ce kuma manya-manyan halittu da sahabbai duka suna goyon bayan Imam Hassan, amma tare da haka Imam Hassan ya sauka ya bar khalifancin nan. Ya ce ya za a yi da waɗannan zaune gari ɗin marasa aikin yi na mutanen Kufa, Maulana, ka ce wai za ka je ka nemi khalifanci ta hanyar su, alhali dukkan sahabbai sun ce kar ka yi, manya-manyan sahabbai sun hana ka kai wannan aiki. Dan Allah, dan Annabi, wannan ba zagin Imam Husaini ba ne?
Ƙarshen zagi.
Idan zagin Imam Husaini ne, zagin sahabi kuma kafirci ne, mai hukuncin salafiya? Ku fito ku ƙona waɗannan littafan. Ba sai kun ƙone ba, ku fito ku ce abin da alƙadi ya faɗi ba ku yarda da shi ba. Ba matsala, in kun gama da alƙadi za mu zo Sheikh Ibn Taimiyya. Maganar Ibn Taimiyya gara ta alƙadi da tashi. Ya ce ceton ba don ceton Annabi ba, Imam Husaini ba zai shiga aljanna ba. Abin da ya sa yadda Imam Husaini dan aljanna ne saboda Annabi zai cece shi. Tare da haka kuma Allah ya ɗauko ba wani dalili, haka kawai Allah ya sha iska ya ce Imam Husaini da Imam Hassan shugabannin samarin aljanna ne. Dan Allah, dan Annabi, Allah zai yi haka? Idan yanda suke ta faɗi waɗannan su ne a alamun sahaba, wannan shine sheku sahaba. Ni ba ina cewa ba malamai ba ne waɗannan sahabban, amma me yasa Allah ya ba Imam Husaini shugaban samarin aljanna bai ba waɗannan ba? Haka kawai bisa kaddara ne Allah ya zaɓi Imam Husaini, ba wani dalili. Waɗannan sun fice cancanta, Allah ya ce lala, tunda ba ku haɗa jini da Annabi ba, ba za ku zama shugabannin samarin aljanna ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai yi haka? Almuhim, wannan magana ɗin ta Alƙadi Ibn Arabi ta zo a littafin da ya gabata, Al'awasim min Alƙawasim, wanda mun faɗi marubucin da waɗanda suka yi ta haƙiƙi, daga shafi na 238 zuwa shafi na 244. Saboda haka a dunkule a iya wannan ibara ɗin mun bayyana ra'ayin Alƙadi Ibn Arabi. Saboda haka za mu iya cewa mun gama kashi na farko.
Haka.
Wannan abin da ya shafi shi ra'ayin Alƙadi Ibn Arabi
bisa juyin juya halin Imam Hussein.
Imam Husaini alaihi salam.
Haka ne. To sai abin da ya shafi kenan Ibn Taimiyya za mu shiga. Na'am.
To shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ya tafi akan cewa Imam Husaini alaihi salam na farko yaƙin da yi dai a shar'anci, a shari'a addinin Musulunci bai inganta wannan yaƙin ba.
Gaba ɗaya ma tun tashin farko.
Kwata-kwata babu. Tashin farko a shar'ance in muka kalli shari'a, aikin da Imam Husaini ya saba ma shari'a. Wannan na
Kowace shari'a oho.
Ta salafiya mana ai, Shekul Islam Ibn Taimiyya shine ma'aunin gane shari'ar manzan Allah da wadda ba ta manzan Allah ba, shine ma'aunin tauhidin gaske da tauhidin da ba na gaske ba. Almuhim, ya ce na biyu, ba wata maslahar da addinin Musulunci ya samu a wannan aikin.
Subhanallah.
Na biyu, a duniyance ma in muka kalli duniya, aikin shi bai da wani amfani. Na uku, fasadi Imam Husaini ya haifar a bayan ƙasa, wanda da ya yi zaman shi a gidan shi da bai a samu wannan fasadin ba.
Ya zubi.
Na uku, bai bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ya saba ma umarnin wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda ya fi muni.
Manzon Allah ya ce a shugabanni duk zaluncin da suka yi, duk barnar da suka yi, ko da za su ruguje addinin manzon Allah, ku yi haƙuri. Yake cewa sannan manzon Allah shi ya ce ka bar yaƙin shugaba in yayi zalunci saboda ka samu alherin duniya da lahira. Imam Husaini da ya yaƙi Yazidu, ya yi fito na fito da Yazidu, bai samu alkhairin duniya ba, balantana na lahira. Ya ce wannan ne ya sa manzon Allah bai yabi Imam Husaini ba. Amma Imam Hassan da ya yi sulhu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yabi Imam Hassan.
Ya ci gaba da cewa balma Imam Husaini a wannan fitar da ya yi babban saɓo, saɓon da ya cancanci ya shiga wutar jahannama.
To.
Abin da ya hana shi shiga jahannama ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi.
Da muƙaddara manzon Allah bai cece Imam Husaini ba, da yanzu Imam Husaini yana ina? Maulana, ka ce Ibn Taymiyyah aljanna din kayan shi ce ko ta baban shi?
Wa Ba aya ba hadisi ake tabbatar da abubuwa.
Wallahi wallahi, tare da girmamawa da komai, amma akwai cin mutunci a ciki.
Gaskiya ne.
Shi Ibn Taymiyyah awa. Yanzu in na zo na yi maganar Muawiya za a ce kai judi awa. Ibn Taymiyyah awa da zai yi magana akan Imam Husaini alaihi salam.
Gaskiya.
Ba dan ceton annabi ba da Imam Husaini yana wutar jahannama. Amma sun cika kana kiran Ibn Taymiyyah sai a ce rahmatullahi ta'ala alaihi. In ka kira wani malami sai a ce sun kama mutane bala'i da bid'a da musiba, yan shi'a kafirai, kafircin su yayi yahudu. Me dalili? Sun fi Yahudawa suna zagin sahabbai. A ce Imam Husaini ba dan ceton manzon Allah ba yana wutar jahannama, yaban Imam Husaini ne. In kai magana, wallahi tallahi muna son Ahlul Baiti. Ku daina zagin waɗanda kuke cewa suna zagin sahabbai. Musamman ma shi'a sun fito sun gaya muku zagin sahabbai a gurinmu haramun ne, wa wa wa, amma kun ce ƙarya suke. Allahumma illa sai akwai sahabban da ya halatta a faɗi irin wannan zantukan a kansu wanda su ba laifi ba ne.
Ikon Allah. Eh.
Idan kafirai ne 'yan shi'a saboda suna zagin sahabbai, ba wani mai shakka cewa addinin musulunci iyalan gidan annabi sun fi sahabbai daraja. Shi yasa Allah da manzon Allah ya wajabta son su.
Gaskiya ne.
Amma sahabi ba mu da wata aya ko riwaya da ta ce bidabbi dole ka so wane da wane.
Gaskiya ne.
Cikan sahabbai ka gilla sahabbai ka dai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wane da wane da wane da Allah da manzon Allah ya ce a so su. Amma la aƙalla in muka ce inni tarikun fiku sakalai ku ce manzon Allah ce ya ce a so su ne. In muka ce man kuntum maulahu ku ce manzon Allah ya ce a so su. In muka ce qul la as'alukum ku ce manzon Allah ya ce a so su. Wani so kuke musu? Mutumin da ba dan ceton annabi ba yana wuta. Mutumin da bai kai tsina nama addinin musulunci komai ba illa fasadi. Mutumin da bai a duniyance da a lahirance bai kawo komai ba sai fasadi, shine kake so? In ayi magana wai su ce ya mutu shahidi.
Wa iyazu billah.
Dan Allah dan annabi, shi yasa nan zaka gano akwai mugalada da wasa da hankalin mutane.
Wa iyazu billah. Eh. Eh.
Mutumin da aikin da ya saba ma shari'a, mutumin da ba maslaha addini a aikin shi, ba maslaha duniya a aikin shi, bai bi umarnin manzon Allah ba, ba dan ceto ba yana wutar jahannama. Kuma lokaci ɗaya wasu a zo a ce ma ya zama shahidi. An taɓa shahada ta wannan hanya?
Ta yaya? Allah, ta yaya za a zama shahidi?
Wannan shahada din kawai sun kawo ta ne qutila mazluman shahidan, saboda kana magana sai a rinka samun waɗanda ba sa tunani. Shi yasa nace ma ba sa tunani salafawa. Sai a ce ma to ai Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ya mutu shahidi. An taɓa shahada ba mutum ya saba ma addini ya zama shahidi?
Shikenan.
A ina?
Kafirai sun zama shahidai.
An yi magana wallahi tallahi muna son iyalan gidan annabi. Shi a kafirai ne sun gina addinin su akan zagin sahabi. Salafiya ne kawai mumine masu zagin iyalan gidan annabi.
Shi ne kawai.
Shi yasa duk mutumin da kaji yana cewa wai ana zagin sahabi, ba salafi ya gaya ma haka ɗayan biyu, ko jahili ne ka tabbata bai san salafiya ba, ko kuma ya sani amma yana so ya ga kawai al'umma annabi ana kashe wani, ana kashe wani.
Eh. Haka.
Kuma ka lura tsakaninmu da Allah a Najeriya da ƙasashen Afirka ba masu zagin Allah.
Haka ne.
Da zagin sahabi da zagin Allah wanne ya fi ne?
Ƙwarai da gaske.
Ka taɓa jin salafawa suna wa'azi a kashe masu zagin Allah? Me yasa kawai kullum sai mai faɗin la ilaha illallah?
Subhanallah.
Idan zagin sahabi ya cancanta a kashe, mai zagin Allah me hukuncin shi? A ƙasashen mu ba masu zagin Allah. Yau salafiya suka mai da wa'azinsa akan masu zagin Allah, wallahi Saudiya za ta daina ba su kuɗi. Yanzu za ka ji Majalisar Ɗinkin Duniya an ɗauka kowa yana da yancin ya yi addini a kai, amma da ya zama su kafiran duniya ɗin sun san musulmai ne suke faɗa, ba matsala ko kashe kanku.
Shikenan. An musu yaƙin.
An yi musu aikin da ba za su yi ba mana. An yi musu aikin da ba za su yi ba. Kuma duk inda ka ga ana kashe musulmi, ka tabbata ba salafi ne yake wannan aiki. Ka kalli duniya, wannan baya buƙatar dalili ko hujja. Saboda aƙidar su ce kawai duk mutumin da bai yarda da ra'ayinsu ba sunan shi kafiri.
A zubar da jini.
Ka ce su wakilan Allah ne. In ka ce ai mutum yana faɗin la ilaha illallah, su ce ƙarya ne. Allah ya sa su wakilan shi su gaya mai mai faɗin la ilaha illallah ta gaskiya, su gaya mai mai faɗin ta ƙarya.
In ana magana wani sahabi ya zo, wani ya ce la ilaha illallah, sahabi wani ya kashe shi, manzon Allah ya yi fushi ya ce mai ka tsaga zuciya, a ce Allahu akbar, Allahu akbar. Amma in aka zo kan dan shi aka ce ya ce la ilaha illallah, a ce ƙarya yake. Ka ce shi ya tsaga zuciyar wannan dan shi'ar ya gano da gaske ne ƙarya yake yi ko da gaske? Ko kuma Allah ya naɗa shi ya ce ka zama min kai wakili na ne. Ka duba min mai faɗin la ilaha illallah ta gaskiya, ka duba min mai faɗin ta ƙarya. Me ta ƙarya na baka izini ka je shi, me ta gaskiya ka bar shi ya rayu. Wannan wani irin mandiki ne. Ya kamata mu yi kanmu faɗa.
Son zuciya kawai.
Kullum rigima tsakanin musulmi da musulmi ne.
Ba a tunanin gobe kiyama sam.
Mun kasa ci gaba. A bincika yanzu ƙasashen musulmi su suka fi kowa talauci, su suka fi kowa cutuka, su suka fi kowa rashin ci gaba.
Gaskiya ne.
Amma kuma kullum su suke faɗa da junansu. Wane kafiri ne? Kana jin an tada bam a Siriya, wa ya tada?
Salafi.
Yaman an kai musu hari, wa ya kai?
Saudiya.
Da wannan ne za mu ci gaba.
Ga Isra'ila a gefe kuma.
A buke su ce, ka taɓa jin suna wani magana a kanta? Muhim maulana, wannan su ne abubuwan da shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗi. Wala Allah wani ya ce judi wannan da kai ka faɗi akan Shekul Islam, karanta mana ibara sun ce ba matsala.
To sai dai za mu je hutu kafin a karanta ibarar ta shi gida da sai mu ce sai dai sati mai zuwa.
Ba matsala malam, insha Allah. Ba matsala malam.
To masu kallon mu, a biyo mu da wannan dai shine ta taƙaice kawai.